أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. A yau mun to muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani akan samun alkhairai da jalabi, wanda wannan sirri sirri ne irin sirrin da muka sake a baya, wanda ko kwana 2 dai bai yi ba da saka wannan sirri, wanda sirri ne da suke tafiya tare. Ma'ana wannan sirri sirri ne na Suratul Kafirun, Suratul Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshe. Yadda kuma wannan fa'ida yake shi ma Suratul Kafirun mutum zai karantawa ƙafa 10 daidai fitowar rana, daidai lokacin fitowar rana ƙafa 10. Amma da hali mutum ya kasance cikin alwala, sannan ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ya karanta wannan sura ƙafa 10. Sannan bayan ya yi daidai lokacin fitowar rana, sai daidaici lokacin da take faɗuwa ya sake maimaitawa ƙafa 10. Sai maimaita Suratul Kafirun ƙafa 10 a daidai lokacin faɗuwar rana, lokacin da rana take faɗuwa. To wannan sirri mutum zai riƙe ya dawwama yana yin haka. To insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan sirri zai sha mamaki wajen shigowar alkhairai da samun jalabi ta inda yake tunani da ta inda baya tunani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.